يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من سار على نهجهم إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana barka da sake haɗuwa cikin wannan shiri namu, cututtukan al'umma. Yau ma insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi magana akan wata cuta da take damunmu domin mu samu waraka ko kuma mu nemi magani, don kamar yadda muka sha faɗi cewa sai mutum ya gamsu bayi da lafiya sannan yake neman magani. Amma idan bai gamsu bayi da lafiya ba, ba zai tafi asibiti ko ya je wajen likita domin a bashi magani ba. To mu gamsu cewa muna da cututtuka, sawa'un cututtukan da ba a zuwa wajen likita, likita ba shi zai baka ba, ba allura ake yi ba, a'a, likitancin yana cikin Alkur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu yi magana akan wato jin kiɗe-kiɗe ko jin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Wannan al'amari cuta ce da ta addaba al'umma ko ina ka shiga yanzu, kwararo-kwararo, duk wani lungu za ka samu kiɗe-kiɗe ake yawan ji yanzu, musamman mu ƙasashenmu da da ba hakan ma, yawanci akan yi abin na gargajiya ne. To amma yanzu lalacewar ta yaɗu, wannan cutar ta sake wato shigo mana ta hanyoyi daban-daban. Idan ka koma unguwarku ko garinku ko ƙasar da kake, za ka samu cewa ana ta buɗe kuma wato shaguna na siyar da kasusuwa na waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Kaga wannan cuta kenan tana shiga gidaje da dama. Balma za ka iya samu gidajen ɗaliban ilimi ana jin kiɗe-kiɗen, shi ma yana ji, bayi da wata baya damuwa. To kaga ya kamata mu waiwaye adon tafiya domin mu gyara wannan al'amari, mu samu waraka daga wannan cuta ta jin kiɗe-kiɗe. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa lallai waƙe-waƙe da kuma sauraron sheɗan da kuma jin kaɗe-kaɗe, lallai sheɗan ya sanya wa'annan abubuwa ne saboda ya yi karo da saƙon Allah tabaraka wa ta'ala, ya hana mutane sauraron Alƙur'ani, ya hana mutane sauraron saƙonnin da Alƙur'ani ya zo da su, ya hana mutane wato jin ɗanɗanon Alƙur'ani ɗin. Shaiɗan ya yi wannan al'amari ne ko kuma yana yi wa mutane allurar su saurari kiɗa ne saboda su daina sauraron maganganun Allah Maɗaukakin Sarki. Don shi shaiɗan duk abin da Allah yake so ta shi baya so, kuma mun san cewa duk abin da shaiɗan yake so Allah baya son shi. Ya kamata mu fahimci wannan al'amari. Kuma sauraron kiɗe-kiɗe ɗin nan da raye-raye an haramta mana shi cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'in malamai. Duk da cewa akwai wasu wajaje da aka ba da daman a yi, amma dai su ɗaiɗaikun wajaje ne, kamar lokacin kai mata aure da za a buga duffi wajen kaita, da kuma lokacin da ake tafiya yaƙi. To kaga mu ba haka ba ne yake faruwa yanzu. Yanzu kowa a gidan shi yake sawa dare da rana. Balma wancan ɗin da shari'a ta ɗan ɗaga ƙafa ta ba da dama a yi, an faɗaɗa shi, sai a yi shi yanda ma Allah baya so, a ɗauko makiɗi Yana zaune yana kiɗa, mata suna rawa a gaban shi. Kaga wannan musulunci bai ce wannan abun ba, wannan haramun ne. Kuma irin wannan al'amari yake sanya a tsinewa aure tun ranar auren, sai ga ana ta haifar zurriya, wato lalatacciyar zurriya. Allah shi kare mu. ‘Yan uwana masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka faɗi cewa wannan al'amari ko kuma wannan cuta ta kiɗe-kiɗe an haramta ta ne cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa mana cikin Suratu Luqman, kuma Suratu Luqman Makkiya ce. Tun a Makka aka haramta wa mutane kiɗe-kiɗe saboda zukatansu kada su lalace. Amma kaga su yin har giya ma sai da aka zo Madina, amma da ike ita wannan kiɗe-kiɗen nan yana tasiri a zuciyar ɗan adam, imani ba za su haɗu waje ɗaya da kiɗe-kiɗe ba, sai aka haramta wa'annan abubuwa tun a garin Makka kafin a saukar da wato wajabta sallah da sauran abubuwa na ibadu. Aka haramta kiɗe-kiɗe saboda zukatan su samu wato nutsuwa, su samu tsarki. Allah maɗaukin sarki yake cewa minan nasi man yashtari lahwal hadith, kuma a cikin mutane akwai wanda yake siyan lahwal hadith, yashtari lahwal hadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm, saboda ya batar da mutane daga wato hanyar Allah ba tare da ilimi ba. Liyudilla an sabilillah, a wani karatun liyadilla, saboda ya bata. Wasu malaman suka ce to tunda an ya bata ai shi dama batacce ne, sai suka ce liyazdada dalalan, saboda ya ƙara bata, dama shi batacce ne kuma sai ya ƙara bata ɗin. To mahallin shahid a cikin ayar shine lahul hadith. Lahul hadith, an tambayi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ji kanshi da rahama, akan wannan aya, sai yake cewa, yace al-ghina'u wallahi alladhi la ilaha illahu. Ya rantsuwa ce, ina rantsuwa da Allahn da babu abin bautawa sai shi, babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Abin da ake nufi da lahul hadith shine wato kiɗe-kiɗe. Yana maimaita wannan magana har sau uku. Kaga kenan wannan aya tana haramta mana jin kiɗe-kiɗe da wannan da kiɗe-kiɗe da raye-raye, duk wa'annan Allah subhanahu ta'ala ya haramta mana su. Da kuma wannan ne Abdullahi dan Umar ya fassara ayar, da Abdullahi dan Abbas da Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya, da kuma dandazo cikin malaman tafsiri cikin tabi'ai kamar irin su Mujahid da irin su Ikrima da irin su Al-Hasan Al-Basri da irin su Sa'id bin Jubair da irin su Qatada. Duk wayannan sun tafi cewa abin da ake nufi da lahul hadith a wannan aya shine wato kiɗe-kiɗe da raye-raye, wannan cutar da muke magana a kanta. Hakan nan Allah Maɗaukakin sarki ya sake faɗa mana cikin Suratu Bani Isra'il da yake magana akan sheɗan, bayan an tsine wa sheɗan, an kore shi, an sauko da shi daga aljanna, kuma ya yi roƙon wata alfarma. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idh qala dhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jaza'ukum jaza'un mafura. Ka tafi da kai da wanda suka bi ka, duk wanda ya bi ka cikin su, cikin mutane din, fa inna jahannama jaza'ukum, lalle jahannama ita ce sakamakon ku, jaza'an mawfura, wato wadataccen sakamako, za su samu kansu cikin wutar jahannama. Allah shi kare mu. A cikin ayake cewa wastafziz man istata'ta minhum bi sautik, wato kuma ka saki ka rudi ko kuma ka janyo hankali ko ka ribaci wanda ka samu dama cikinsu, bi sautika, da sautinka. Me sautin shedan? Mujahid, Allah ya ƙara mishi rahama, yake cewa alghina'u wal mazamir, wato kiɗe-kiɗe da kuma kayan kiɗe-kiɗen su ake nufi da wato sautu shaitan, su ne sautu shaitan. Shi yasa magabata na ƙware za ka ga suna cewa kiɗe-kiɗe sautu shaitan, abubuwa da ake kaɗawa ko su piano ko su Mazika ko irin su ganga, irin su duk abubuwan da ake kaɗawa na kiɗe-kiɗen nan, to dukkansu Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mana wato sauraron wannan al'amar. Aikata shi ma haramun ne, sa'an nan kuma sauraron abun ma da taimaka mai ma shi ma haramun ne. Wannan ayoyi guda biyu kenan daga cikin Alƙur'ani. Sai mu leƙa cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ga yadda dai aka haramta mana wato aikata wannan cuta ta sauraron kaɗe-kaɗe ko kuma kiɗe-kiɗe ko kuma aikatawa. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani a cikin akan wato alamomi na tashin alkiyama ko kuma abubuwan da za su kasance cikin wannan al'umma. Yake cewa la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal harira wal khamra wal ma'azif. Ce lallai cikin al'ummata za a samu wasu mutane suna halatta alhira, zina, wal harira da kuma tufafin alhariri, wal khamra da kuma giya, wal ma'azif da kuma wato ma'azif su ne kayan kaɗe-kaɗe. Kenan wannan hadisi yana nuna mana ƙarara cewa haramun ne aikata wannan al'amari, ko mutum ya zama aikin shi shine kiɗe-kiɗe ko kaɗe-kaɗe, ko kuma ya zama na cewa mai sauraro ne. Duk wayannan abubuwa an haramta mana su. Kuma a wannan zamani za ga da yawa an halatta abin, ya zama kaman halal. Sai a kawo wani abu a ce ai halal ne, kuma alhali ba halal ba ne, alhali ba addini ba ne. Hakan nan zina ma an ƙawata ta. A wasu ƙasashen ma za ka samu cewa mace da take da hankali in ta samu ɗa a wani waje, wai a wajensu laifi ne ka ce ta yi zina, laifi ne, sai dai ka ce kawai uwa ce, uwa ce kawai, amma ba za ka ce mata karuwa ba. Amma kaga a musulunce wannan mata ko da ba a ce mata karuwa ba, amma wannan aikin da ta aikata zuwa da ɗa ba tare da miji ba, zina ta yi ta samu wannan ɗan. Allah shi kayi mu. Wal khamra wal ma'azif. Kaga giya ma yanzu ana caccanja mata suna kala kala, sunayen nau'i nau'i, amma kuma duk wannan ba zai canja hukuncin ba. Da kuma kaɗe-kaɗe ɗin da kuma raye-raye da ake, duk Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mana su. Hakan nan hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa cikin wannan al'umma za a samu wato alkhasf. Alkhasf shine juya wato ƙasa da mutum, a ɗauko cicciɓo ƙasar a juya shi da ƙasar, a mai juyin waina, a mai juyin masa. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa shin wayannan al'ummomi da za a aikata wannan al'amari da su suna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, suna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Suka ce yaushe ne wannan al'amari zai kasance? Sai idza zaharatil ma'azif wal khumur wa lubsul harir. Idan aka samu cewa kaɗe-kaɗe sun yaɗu cikin al'umma da kuma wato shan giya ya yaɗu cikin al'umma, balma har a koma ana ambatan giyar da wani suna wanda ba sunanta ba, wa lubsul harir da kuma sanya tufafi na alhariri. Wayannan abubuwa da muka karanta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ga sun fito mana ƙarara a wannan zamani. Yanzu abubuwa na wato kaɗe-kaɗe sun yaɗu. Ka koma cikin unguwar da kake ko garin da kake ko ƙasar da kake, wayannan ƙasashe namu Ghana, Togo, Benin da kuma Nijar da Najeriya, za ga yanzu ana ta yawaita buɗe wato shaguna na siyar da waƙe-waƙe, abubuwan kaɗe-kaɗe. Kaga sun yaɗu, kaga sun yaɗu. Kaga lokacin yayi kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Sa'annan shan giya ma haka, sa'annan sanya tufafin alharir. Abu na uku, malamai sun yi ijma'i akan cewa shan giya, jin kaɗe-kaɗen nan haramun ne, kamar yadda an rawaito ko an naƙalto Wannan ijma'i daga malamai da dama, cikinsu akwai Abubakar al-Ajurri, akwai kuma irinsu Zakariya ibn Yahya as-Saji, da irinsu al-Imam Abu Amr ibn Salah, akwai kuma Abu Tayyib at-Tabari ash-Shafi'i. Dukkansu sun nakalto ko kuma sun rubuto cewa wannan al'amari malamai sun yi ijma'i akan haramcin shi. Ko da kuwa za ka gani cewa wasu wanda suke siffantuwa da malinta suna cewa halal ne, suna cewa a ji kaɗe-kaɗe ana za a samu nutsuwa, mutum zai samu kwanciyar hankali. Ko da kaji sun faɗi hakan, duk girman rawaninsu, duk girman su cikin al'umma, su ma sun samu ɗaukaka ne sakamakon suna biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin da suke yi wa addini ƙarya, to wannan matsayin nasu wato ya zube, kuma ba za a musu biyayya akan wannan saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin da suke yi ba. An rawaito maganganu da dama daga sahabbai akan wato kaɗe-kaɗe ɗin. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa al-ghina'u yunbitu an-nifaqa fil qalb kama yunbitu al-ma'u zar. Wato kiɗa ko kaɗe-kaɗen nan yana haifar da munafurci a zukata, ko kuma yana tsirar da munafurci a zukata, kamar yadda wato kamar yadda ruwa yake fitar da tsirrai. Ka duba yadda idan aka samu ruwa tsirrai suka za su fito ai. To kamar yadda tsirran nan suke fitowa, hakan nan jin kiɗa yake haifar da munafurci a zuciya. Kaga wannan magana tana da girma. Hakan nan an rawaito daga Imamu Malik, Imamu Daril Hijra alaihi rahmatullah, yake ce an tambaye shi akan kaɗe-kaɗen nan, sai yake ce ah, ma yaf'aluhu indana illa al-fusaq. Ba wanda suke jin wayannan kaɗe-kaɗen a wajenmu a Madina a lokacin su, yake cewa sai fasikai. To a lokacin su ma yake faɗa wannan abu, da ya zo lokacin mu ai da ya riƙe kai, da ya suma, bal ma da ya nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗau rayuwar shi ya koma zuwa gare shi. Yanda gidajenmu suka cika da kayan kaɗe-kaɗe da raye-raye, har ma gidajen mutanen da ake ce musu mutanen ƙwarai ko kuma ɗaliban ilimi. Don haka yan uwana ɗaliban ilimi, mu ji tsoron Allah. Kada mu zo muna yi wa mutane wa'azi su daina jin kaɗe-kaɗe, su daina kaza, sai kuma a je a ga gidanmu ana aikata haka, ko matanmu suna kallon abubuwan da ba su dace ba, ko suna aikata abubuwan da ba su dace ba, alhali ko muna da ikon da za mu hana su. Da haka ranar tashin alkiyama mun san cewa cikin wanda za a fara tunkuɗawa a jasa a ƙasa a jefa su wutar jahannama akwai wanda ya karanta kuma bai aiki da abin da yake karantawa ba. An rawaito daga Al-Fudail ibn Iyad, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa al-ghina'u ruqyatu zina, wato kaɗe-kaɗe ko jin kiɗa kamar ruƙuya ce ta faɗawa zina, ko hanya ce ta zina, ko allura ce ta zina. Duk mutumin da zai dinga jin kaɗe-kaɗe ana faɗan kalmomi na fasikanci, na batsa, tunanin da zai yi kawai ya tafi ya je ya biya buƙatar shi ko ya je kan shi ma cikin zina. Yake cewa wal ma'ana annahu yad'u ila zina, wato ma'anar maganar tashi cewa jin kaɗe-kaɗen yana kiran mutum ko yana jan mutum zuwa ga faɗawa laifin zina. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, mazaje da mata, ma'aikata da wanda ba ma'aikata ba, talakawa da masu kuɗi, malamai da wanda ba malamai ba, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yaƙi wannan cutar da take addabanmu cikin gidajenmu. Duk inda ka shiga a unguwanninmu, a layukanmu, a ƙasashenmu, za ga abubuwan nan sun yawaita. To mu yi ƙoƙari mu ƙi abin, ko mu yi ƙoƙari mu hana mutane su aikata shi gwargwadon ikonmu, gwargwadon ikonmu. Dan ba za ka je yanzu ka ce za ka ɗau mataki ko ka daki wani ba ko ka abin nan, ba ka da iko a kan shi. Wannan musulunci bai ce ka aikata wannan al'amari ba. Don haka a kula da wannan, don umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani a mummunan aiki, wannan ma yana da wato fiƙihun shi, sai mutum ya karanta, ba wai akan titi ake koya ba, Ba wai kawai a tasha ake koya ba, a'a, sai an tuntuɓi malamai masana, kuma a karanta a tun ma daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yake kira zuwa ga addinin Allah, ya yake wato janyo hankalin mutane. Za mu ga cewa ba da zagi ba, ba da tsinuwa ba, ba da cin mutunci ba, ba da wato tonan silili ba, ba tonan asiri ba, a'a, da kuma wato kwaɗaitarwa da tsoratarwa da maganganu masu daɗi da tausasa maganganu da harshe, sai ga mutane sun tuba sun dawo zuwa ga Allah. Akwai abubuwa da ake samu sakamakon wato jin kaɗe-kaɗe ɗin. Abu na farko, jin kiɗa yana nisantar da mutum daga jin Alƙur'ani, don ba za su taɓa haɗuwa ba, ba za su taɓa haɗuwa waje ɗaya ba, jin kiɗa da kuma Alƙur'ani. Idan kiɗe-kiɗen ne suke nan, to za su kori Alƙur'anin. Alƙur'anin in yana nan kuma ba zai bar kiɗe-kiɗen su zo ba, dan ba za su zauna su biyu ba, dan kishiyoyin juna ne. Da haka ya kamata ki yi ƙoƙari a gidanki ki daina jin wa'annan abubuwa. Kai ma ka yi ƙoƙari ka ga gidanka ka tsarkake shi daga jin wannan kaɗe-kaɗe, don cuta ce mai girma, cuta ce wacce wato take janyo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa bawa azaba. Kai ka gyara na gidanka, ni ma in gyara na gidana, shi ma ya gyara na gidan shi, ke ma ki gyara gidanki. Kowa ya ƙoƙari mu gudu tare mu tsira tare. Abu na biyu, jin kaɗe-kaɗen nan yana shagaltar da mutum. Jin kiɗa yana shagaltar da mutum daga tunani da kuma tadabburi da kuma tunanin wato gano ma'anonin da Alƙur'ani suka ƙunsa. Sai ga wani ya zo ya karanta Alƙur'anin, amma yana karanta shi ne dai kawai kamar yadda yake karanta waƙa ko novel ko wani littafi na tatsuniya. Ba zai ji ɗanɗanon wato Alƙur'anin ba. Saboda me? Saboda wannan kiɗa da yake ji shi ne yake katange shi. Da haka mu yi ƙoƙari mu ga wato mun daina wannan al'amari. Abu na uku, kamar yadda ya gabata cikin maganar Alfudail ibn Iyad cewa kaɗe-kaɗen nan ko jin kiɗa hanya ce ta faɗawa zina. Dan a ciki ne za ga ana ta siffanta mata, ana siffanta mata da yadda suke da siffofinsu, tsiraicinsu. To kagan ana faɗan wannan abu, mutum tunanin da zai yi sai ya koma kuma neman mata ɗin. In ma wani abu ne ake faɗa mai yake ganin shi theory ba aikace ba, sai ya koma ya aikata shi a aikace, ya tsabbaka shi, ya yi shi practical. Sa'an nan jin kiɗa yana kawo wa mutum wato soyayyar abubuwan da Allah ya hana a so su. Wannan abubuwa ne na saɓan Allah, kuma Allah ya haramta, ya hana a so su. Sai ka ga mutum kuma yana son wani ba don wai yana son Allah ba, ba wai don ya iya karanta Alkur'ani ba, ba wai don ya iya karanta hadisai ba, ba wai don ya iya wato fito da wasu abubuwa cikin hadisai ba, ya haɗa wancan hadisin da wancan hadisin da ake ganin cewa suna karo da juna, ya ba da bayani a kansu. Ba wai don yana haka ba ne, a'a, ya so shi ne domin ya iya waƙa, ya iya kaɗe-kaɗe. To kaga wannan soyayyar ba soyayya ba ce don Allah. Kaga nan ma ya sake fadawa cikin wani abu da Allah subhanahu wataala ya haramta mana shi. Dan ana so ka so dan uwanka don Allah, ka so shi domin ya so Allah, ka so shi domin ya yi addinin Allah, ka so shi domin yana karanta Alkur'ani, ka so shi domin yana karanta hadisai, ka so shi domin yana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da kuwa kana ganin baya tare da kai, ko baya tare da inuwar da kake tafiya ƙarƙashinta, ko kuma lemar da kake ƙarƙashinta, kai dai idan yana kan gaskiya to ka so shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon son junanmu don Allah, ba domin wani abu na rayuwar duniya ba. Hakan nan sauraron kiɗa yana tafiya, yana lalata wa mutum lokacin shi, yana ɓata mai lokacin shi. Ka zauna kana ta jin waƙe-waƙe, kana jin kiɗa, wannan lokacin naka fa ana rubutawa, mala'ika yana rubuta abin da kake aikatawa, mala'iku suna rubutawa duk abin da ka aikata. Wani za ga ya zauna awa ɗaya in zai yi tafiya, Zai taho misali daga Kwatano zai zo Lagos, ko zai zo Kano, ko zai zo a Plateau, ko zai zo garin Bauchi, sai ya ga waƙar ya sa kiɗa yake ji tun daga can har ya iso wato inna zai zo. Ko kuma zai tafi daga garin Bauchi ko garin jihar Filato ko Maiduguri ko kuma Kano ko kuma Kaduna, zai yi tafiya ya tafi Nijar ko zai tafi Ghana, amma ko da ba mota a tare da shi yana da waya, sai ya ga ya sa wannan abin da ake sa a kunne wato domin ji, ya sa yana jin kiɗa, ba Alƙur'ani yake ji ba. Ka kenan wannan ɓata lokaci kake yi, awowi da dama ba abin da kai sai jin kiɗa, sai jin abin da zai kama fushin Allah. Don haka wannan cuta na san cewa ba wanda zai ce bata addabe mu ba, ba wanda zai ce ba ta damun mu. Duk inda ka shiga, kwararo kwararo, lungu lungu, unguwa unguwa, za ka ji kiɗe-kiɗe ake ji, kiɗe-kiɗe ake ji. Da haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun gyara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Kuma mu sani cewa in mutum ya tuba Allah zai gafarta mai. Wannan ƙofar tuba a buɗe take. Wani ba zai iya cewa ai ba za a yafe ma ba, bai da wannan lasisin. Allah yake da iko ya yafe ma ko kuma ya azabtar da kai. Da haka mu yi ƙoƙari mu daina, mu tsabtace gidajenmu daga wannan cuta. Ba laifi ba ne ka kalli TV, ka kalli rediyo, tun daga Sunna TV, ai TV ne kake kallo, amma alheri ne ake yaɗawa. Saɓanin tashoshin da waƙe-waƙe ake ji, kiɗe-kiɗe ake yi. Kaga wancan in ka ji su ka ji haram, kuma za a rubuta ma zunubi. Wannan kuma in ka kalle ta ka saurari darussan malamai za a rubuta ma lada. To Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu duniya da lahira, ya tsarkake mana zukatanmu daga duk cututtuka da za su iya kai mu zuwa ga fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga ƙarshe nake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunan shi kyawawa da siffofin shi maɗauka, Allah ya sa mu dace duniya da lahira, ya shirya mana iyalanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya da malamanmu. Sai kuma mun sake haɗuwa a wani shirin namu cikin wannan shiri cututtukan al'umma. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم، لا ذنب لي قد قلت للقوم استقوا.
All across ocean and